Sauka da tabbacin haka. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, wuqu'u dhahiki min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana dariya. An gane ko? Ga nassi Qur'ani ma ya tabbatar. Alherin Allah ya gaida Ahlus sunna. Wallahi ƙasa da shekara 35 in yayi wuta abin shekara 35. Ba labari aka bani ba, da kunne na na ji. Ana karatun ashafa a garin nan, karatun ashafar da ake na azumi. Ba sai na faɗi inda ake ba, kun san inda ake yi. Wani littafi a lokacin an kawo shi daga Saudi Arabia, ɗan ƙaramin littafi ne kamar haka. Sunan littafin Annabiyu ya dhahaku, da kuma ɗayan Annabiyu ya biki. Annabi yana dariya, annabi yana kuka. Abin da aka tara a littafin ayoyi da hadisai da suka nuna kukan annabi da dariyarsa. Amma wallahi a lokacin saboda jahilci, shi mai karatun ashafan ya ɗaga littafin yana kaji wani littafi daga Saudiya, bayan ya zazzagi mutanen Saudiya ya ce Allah ya tsine wa littafin saboda tsabar jahilci. Yanzu ko wani littafi bai zo daga Saudiya ba da ya ce annabi yana kuka ko annabi yana dariya. Ƙur'ani bai ce annabawa suna kuka ba, Ƙur'ani bai ce annabawa suna dariya ba. Ƙur'ani ya ce fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Sulaiman ya yi dariya, ya yi murmushi saboda ya ji maganar tururuwa. A cikin suratu Maryam, tun daga wazkur fil kitabi Ibrahim har ka tike wazkur fil kitabi Idris, sai Allah ya ce ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan wa bukiya. Amma saboda jahilci a lokacin aka ɗaga wannan littafi ba a karanta abin da yake ciki ba, saboda bakar kiyayya da gaba aka tsitsine wa littafin, aka tsitsine wa ayoyi da hadisai. Saboda shi a wautarsa yana ganin wai ai aibi ne a ce annabi yayi kuka, ai aibi ne a ce annabi yayi dariya. A'a, dan baka san ilimi da ka'ida ba, akwai abubuwan da ba mustahili ba ne fi haƙƙil anbiya. Yanzu ka ce annabi ya ci abinci, sai a ce ka aibata shi? Annabi ya gaji, annabi ya yi rashin lafiya, annabi ya kwanta ya yi bacci, duk wannan ba mustahili ba ne fi haƙƙil anbiya, suna yi. Al'awaridul bashariya ne, sai dai nasu ba irin na kowa ba. Annabawa suna cin abinci don su samu ƙarfin da za su bauta wa Allah, kuma suna cin abincin ne don su rayu, ba suna rayuwa ba ne don su ci. Bambancin cin abincin annabawa da cin abincin duk wani mai imani da kuma cin abincin kafirai. Su kafirai suna rayuwa ne don su ci, ba su da wani ƙololuwar ajanda a rayuwa sai a samu abinci a ci. Shine Allah ya ce wallazina kafaru yakuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Su burin su me suka kawo duniya ne? Ciki. Amma shi ku annabi yana ci ne saboda Allah ya yi shi dole sai ya ci, in bai cin ba ba zai samu ƙarfi ba. Yana ci ne don ya samu ƙarfin da zai bauta wa Allah. Shi burin nasa da ƙololuwar manufarsa bautar Allah ne ba ci ba. Haka annabawa suna bacci ne in sun gaji don su huta su tashi su ci gaba da bauta. An gane ko? To amma kishiyar annabawa kafirai su kuma duk ba haka ba ne ba. To da haka da Allah mu rinka bin abu a sannu, a rinka ilimi. Dole uwan naki da idan ka ce hadisi sahihi ko da'ifi sai ai maka ca, maganar annabin zaka ce da'ifiya kaza kaza, ai ta ashara ashara fa. Da fa ba da ilimin mustalahu ake amsa ahli sunna ba in su ce hadisi da'ifi, da ashar ake amsa. Ka ji wani dan kaza kaza wai ya ce maganar annabi da'ifiya. To amma yau ta sa dole ilimi ya jawo su. Wallahi summa tallahi, duk mutanen ƙungiyoyin addini a wannan ƙasa ba mu cire wa kowa hula ba, wallahi sun amfana da zuwan Ahlus sunna. Mafi ƙarancin amfanuwar an sa su sun tashi sun yi karatu. Wani da ya gaji littattafai a gidansu sai dai kullum ai ta kaɗe musu ƙura, ba ya iya karanta. Amma dole uwan naƙi yau saboda akwai yara wanda da ka ce za su ce ina hujja, dole tsoho ya karatu, dole a kaɗe littattafan gado a bisu. To ko dan wannan, wani sufi ya taɓa gaya min ɗan Tijjaniya ne, aka je wani taro na ɗariƙar Tijjaniya, sai yake yabawa a Sheikh Sama'ila Idris. Magana ta biyo ta kan shugaban Izala na farko shine a Sheikh Ismaila Idris. Kun san shi Malam Abubakar Gumi da aka zo za a yi wa Izala abin nan rijista, Aka ce malam za a yi wa 'yan izala rijista kaza, sai ce to ai izala mu iyayenta ne ba 'ya'yanta ba ne. Da haka shi Gumi uban izala ne. Sai ce to ku je ku raba shugabanci i junanku, amma mu iyaye ne na izala. To Sheikh Ismail Idris shine shugaban izala na farko. To shi wannan dan Tijani ya ce a taron mu na Tijaniya malam wallahi nake faɗan wannan. Nace yana daga cikin alherin izala ta sa mu kanmu 'yan ɗariƙan mun yi karatu. Mun san ɗariƙar. Ba ta akai kafin zuwan ɗariƙa ba a karatu, izala ba a karatu ba, ana karatu amma ba da irin wannan salon ba. Karatun taƙalidi ake yi. Idan ahalari za ka fassara irin fassarar da malamin ya ji daga malaminsa irin ta zai ɗora ma, kai ma ita za ka ɗora. Fassarar taƙalidi ko harafin ba a canja, ba a fassara mai ‘yanci da sharhi. Amma zuwan izala ya sa dole ake sharhi in ayoyi aka zo za a yanzu ka je ka ji tafsirai kafin na Malam Jafar da malaman sunna, ka ji tafsiran da ake a ƙasar Hausa irin na Ahlus sunna ake yi. Tafsirin da ko ana ha maza ha mata a rana ɗaya, ko ku fahimta ko kar ku fahimta sai an muku izu biyu ya rage muku. Kun gane ko ba ku gane ba? Shi kansa mai karantawa bai gane ba, mai sauraron bai gane ba, mai jan bakin bai gama aje ayar ba, mai fassarar ya cafa. Haka ake takwaro fa. Da haka ko ana so ko ba a so sai an yi me? Sai an yi izu biyu a rana, a wata ɗaya an yi 30 an sauka. Saukar shiga kuttun kadangare, an shiga ta nan an fita ta nan. To manzon Allah duk da fasaharsa sai da ya shekara 23 ane masa wahayin Qur'ani yana sharhi. Kowannan bai isa ka gane cewa Qur'ani ya fi ƙarfin ai masa saukar wata ɗaya ba, saukar zuƙu. Ta yaya za a fahimci Qur'ani da saukar zuƙu? Manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta Qur'ani ya sauke shi a ƙasa da kwana 3 bai fahimci komai ba. Shiga kuttun kadangare ya masa, domin shi Qur'ani an saukar da shi ne dan kana karantawa kana bitar ma'ana. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Shi yasa titibiri da ya hadda sai yake ɗaukan ya gama, amma bai fahimta ba. Har ji kawai ya iya fitarwa, abu kaza guda kaza ne, abu kaza ga wannan kuma ko wanda bai haddace ban aka rubuta masa abu kaza ka ce guda kaza ne zai iya faɗa. Amma yadda ake gane wanda ya karantu aya ta waje kaza da aya ta waje kaza, in ka karanto ta kana ɗauke da ma'anar waccan, in ka zo nan kada ta ƙulle ka, ka gane da waccan da waccan ba su yi karo ba, ka wuce. To wannan shine ka fahimci karatun. Allah ya sa mu gane. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, wuqu'u dhahiki min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yayi dariya. Dariya ba mustahili ba ne a haƙƙin annabawa. Lamma zakara al-habaru hadha al-ilm al-azim, lokacin da wannan babban malamin Yahudawa ya gaya wa annabi wannan ilimi mai girma. Me yasa aka ce wa ilimin mai girma? Saboda yana da alaka da Allah. Shi ilimi gwargwadon abin da ya ɗamfaru da shi gwargwadon darajarsa. Na sha buga mana misali don mu fahimta. Malamai suna da ka'ida da suke cewa sharaful ilmi ma'a sharafil ma'alumi, sharaful ilmi ma'a sharafil ma'alumi. Shi ilimi ɗaukakarsa ta dangantu ne da abin da yake hidimtawa. Faskare ilimi ne. Yadda za ka gane faskare ba da jahilci ake ba. Yanzu aka aje maka gungume ɗaya, aka baka gatari, aka ce fasashi, in baka yi wasa ba sai ka kwana baka iya fasashi ba. Amma in aka samu gwanin faskare sai ya fasa irin wannan gumaguman 100 a awa ɗaya, saboda ya san inda zai daka, da ya daka kas ya fasa shi. Amma kai in ka kuskure kada ki itacen gatarin sai ya dawo kafa kai sare ka. To kaga ashe faskare ma ilimi ne. Tiyata feɗa ɗan adam ita ma me ilimi ce. Yanzu mahauci da yake haka da wuka ket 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 ya wasa ta ya wasa ta, in baka da lafiya aka ce cikin ka nan akwai wani ƙari, zaka je takamar yana wasa wuka ka bashi ya yanka? Ko mahaukaci da kai ba za, kuma ka san zai yanka, amma ba irin yankansa kake so ba, ko ba haka ba? To yanzu da gwanin faskare da gwanin feɗa cikin mutum, wa ya fi daraja ilimi? Yanzu ba za ka zo kana cewa yanzu gwamnati saboda zalunci masu faskaran nan yadda suke faskara mana itatuwa amma ba ku ba su albashi ba, sai likitoci kuke ta dankara wa kuɗi. In kai haka sai a ce ka haukace. Da mai feɗa itace da mai feɗa mutum darajar su ɗaya ce? To kuma haka Allah ya duniya. Wani lokaci za ka ga wasu ma'aikatan gwamnati sai su tada hankali su ce an ƙara wasu kuɗi wasu ba a ƙara musu ba. A'a, wanda aka ƙara wa kuɗi darajarsa da ƙimarsa da ilimin da yake ɗauke da shi ƙila ba irin naka ba ne, sai kai haƙuri. Yanzu ku kalli malaman makaranta, su suke producing ɗin kowa.
Amma kuma sai a ba wasu albashin da ya fi nasu. Yanzu kai lecturer a jami'a, kai ka karantar da wani, ka karantar da wani, wanan nan wani ya zo ya zama sanata, albashinsa ya fi naka. Wanan nan ya zo ya zama likita, albashinsa ya fi naka. Ba ta aka yi yafi ka ba, a'a, hidimar da yake wa al'umma kila ita ce ta me, ta ɗari taka, ta ɗari taka. Ina fata an gane. Tare da cewa an yadda dole sai da kai zai zama, amma kuma zai iya zama ya kere ka. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala. To da haka ilimin sanin Allah, wanda ilimin tauhidi kenan, ya kera kowane ilimi. Saboda me? Saboda yana alakantuwa da Allah. Shine ilimin da yake haɗa ka da Allah kai tsaye, wanda kuma babu wata riba da ɗan adam zai samu a rayuwa sama da me? Ya gamu da Allah lami lafiya, ya san Allah, ya san menene haƙoƙin Allah, ya sauke. To wannan ya fi komai a rayuwar ɗan adam. To da haka lokacin da aka gaya wa annabi wannan ilimi mai girma, sai manzo Allah ya yi dariya saboda jin daɗi kuma dan gasgatawa. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, at-tasrihu bi dhikri al-yadaini. A cikin wannan hadisi an fito ƙarara an faɗi hannuwa guda biyu ga zatin Allah. Wa anna samawati fil yadil yumna, kuma an ce sama Allah zai naɗe ta a hannun dama, wal ardina fil ukhra, ƙasa kuma Allah zai naɗe ta a ɗaya hannun. Kaga a nan ma ba a ce hagu ba, a ɗaya hannun. As-sadisa, mas'ala ta shida, at-tasrihu bi tasmiyati hal shimalu. An fito ƙarar a hadisin da muka karanta an kira ɗaya hannun Allah da sunan ashimalu, hagu. An gane ko? To kamar yadda na faɗa, wannan ababen ambato ne, amma idan za a yabi Allah a yi masa kirari, ba a jingina masa me? Hagu, hagu. Kamar yadda na sha gaya mana, Allah shine mahaliccin komai, amma akwai halittar da in za ka yi wa Allah kirari ba ka jingina masa ita, kamar biri, kamar alade, kamar jaki. Ba ka cewa ya mahaliccin biri, kuma shine mahaliccinsa, amma wannan rashin kunya ce ga Allah. Za ku ga annabi in zai yabi Allah da manyan halittunsa yake yabansa: rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabba jibra'ila wa mika'ila wa israfila. Manyan halittu ake jinginawa Allah dan girmamawa da ladabi, ba wai dan ana nufin tsutsa ba Allah ne halicce ta ba, shi halicce ta, amma ka jingina masa ita a wajen kira to rashin kunya ne. Ƙaramin misali yadda za ka fahimta, gwamnan Kano ba shine gwamnan lafiyayyu ba da marasa lafiya? Duk wani talakan Kano ba shine shugabansa ba? Amma yanzu da zai zo wuce ka ce gwamnan kutare, yabo kai ko zagi? Sai a dake ka. Sarkin Kano ba shine sarkin kowa ba? Da ƴaƴan halal da shegun da aka haifa duk ba shine sarkin su ba? Yanzu da sarki zai zo wuce ka ce sarkin shegu, kai rashin kunya. To haka Allah ba a yi masa haka. Mu fahimci wannan da kyau. Wannan misali ne don a fahimta. As-sabi'a, mas'ala ta takwas, zikirul jabbarina, ambatan azzalimai, wal mutakabbirina, da masu girman kai, inda zalika, a wajen haka. Ma'ana a lokacin da Allah zai wa kansa da kansa yabo da kirari, zai ce ina azzaliman shugabanni, ina kuma masu girman kai. Athamina, mas'ala ta takwas, qauluhu ka kardalatin fi kaffi ahadikum. Manzo Allah ya ce kamar jankiya shine a tafin ɗayanku. Ma'ana al'arshi idan an a kursiyu in an sa shi akan al'arshi, kamar jankiya shine akan tafin abin nan kai, sama da ƙasa a tafin Ubangiji kamar jankiya shine a tafin ɗayanku. At-tasi'a, mas'ala ta tara, izamul kursiyyi bin nisbati ila sama, girma.